Sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Kamar da aka sani, Jamilu Baushe sunana, ɗan autan malaba na garin Katsina. Dan yanzu ku laluba mu a Jamilu Kudu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku tuzuri da abubuwan da muke dorawa. Kuma kamar da muka ce za mu je wannan kasuwa ta ƙaramar hukumar Bakori, to gashi dai Allah ya sa mun je, muna ta bibiyar wa'annan makarrabai na Sarkin Fawa dan ji daga bakin su. Ranka ne maka barka da wannan lokaci.
Yauwa, ya kake, ya kuma ka zo nan?
To alhamdulillah, ranka da farko za mu so mu san tare da wa muke.
Eh, kuna tare da sarkin Turaku na local government ɗin Bakori, Labaran Ibrahim.
Na'am. To.
Ni ne sarkin Turaku na nan local government ɗin Bakori. Wani yanda wasu suka sanni, wasu kuma ba su sanni ba. Yauwa, wannan shi ne.
So sarki, da farko kafin mu tafi kai tsaye cikin shirin, za mu so mu ji wace alaƙa ke tsakaninka da Sarkin Fawa.
Eh, muna da alaƙa da shi mai kyau. Muna da fuskantar juna. Yana ban shawarwari, ina ba shi shawarwari akan abin da ya haɗa mu na masarauta. Kuma ya kasance abokina ne shi, ko da a ce ba sarauta ba, ƙwarai kuwa. Muna da kyakkyawan mu'amala tsakanina da shi.
Ranka daɗe, a duba da cewa yanzu lokaci ne na abin da ya shafi kamar a ce babbar sallah, kuma an sani yanzu in aka ce babbar sallah duka hankalin mutane gaba ɗaya ya dawo wurinku. Wace hanya kake bi ka tsaftace ko ka hidda bara gurbi daga cikin dabbobin da ake kawo a matsayinka na sarki Sunkutuku?
Eh to, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu. Akwai GTF wanda suke mana aiki a cikin kasuwa, sannan kuma akwai receipt wanda yake nuna ga wanda ya kawo dabba, ga kuma wanda ya sai da ita. A haka muke bi muna yin ƙoƙari wajen gane wani mai laifi ko kuma wanda da ya kawo dabba ba tashi bace ba. A nan ne muke yin ƙoƙari mu gane ko waye, ko kuma duk wani wanda ya tashi zai zo ya sai da wata dabba, yana da wani dillali nashi. Idan ya kasance in ma baka taɓa kawowa nan kasuwar Bakori ba, in ka zo za a kawo ka waje na, zan ce ma kawo min wanda na sani, sannan in sai dama da dabba. To wajen bincike mu gane wanda ka sani, a nan ma muna Nura ya haƙuri da Allah. Wajen wannan muna kama wasu da yawa ma masu laifi haka. Mun shasha mu kama, ba mu san iyaka ba.
To ranka daɗe, idan kun kama kai tsaye kana yanke hukunci daga gare ka ne, ko in abin ya fi ƙarfi ana tafiya gaba?
Gaskiya in dai case ya danganci case ɗin sata ne, in dai ya kasance wani ya ɗauko haƙƙin wani, muna tura abin gaba ne zuwa ko mu kai mu hakimi ko kuma mu kai mu 'yan sanda.
Na'am. Ranka daɗe, a fagen kasuwa an sani cewa ana cewa shekara ba ta gadon shekara. Shekarar da ta wuce, ƙaramar babbar sallah, an yi hudodi na raguna. Ya kake kallon wannan shekarar da shekarar da ta gabata game da abin da ya shafi hudar ragunan yankan layya?
Eh to, gaskiya abin dai daga waccan shekarar zuwa wannan shekarar, abin da gaskiya ya kasance bana akwai raguna. Sai dai hidimar ce za a yi ta dai cikin haƙuri da kuma rashin yanayin yanda wuraren namu suke zaune, yawanci ba zaman lafiya da ɗan sauransu. Shine waccan shekarar ma haka muka yi ta yi, kuma haka aka yi aka wuce gurin. Duka duk wannan ba wai wani abu ba ne wanda zai hana a yi wani wata hidima ko wani abu. Muna ganin in sha Allahu za mu yi harkokin sallah cikin komai a tashi lafiya da yardar Allah.
Ranka ya daɗe, a ɓangaren kamar abin da ya shafi gwamnati misali, an sani gwamnati ita uwa ce ta kowa kuma ita ce kamar tumbin giwa. A matsayinka na sarki mai cikakken iko na ɓangaren abin da ya shafi kara ta wannan ƙaramar hukuma ta Bakori, akwai wani taimako da ka taɓa samu a gwamnatance ko kake fatan ka samu a nan gaba?
Eh to, ina dai fatan in samu a nan gaba. Amma dai a zuwa a yanzu in dai a gwamnatance ne ban same shi ba gaskiya.
Idan yanzu misali aka ce mai girma gwamna ga wannan ƙorafin naka, me kake so a taimake ka da shi?
Eh, muna kamar runhuna haka da wajen da za mu riƙa ba dabbobi ruwa. Duk idan ka lura, tun daga nan har zuwa wajen 'yan shanu babu shi. Hatta ma ga masallaci namu nan da 'yan kasuwa suka yi ƙoƙari suka yi shi. Duk babu wanda ya kawo mana wani ɗauki ko wani abu. Kuma ana ansa kuɗi na shiga sosai.
Ana
Kuma muna ba da yawwa, kuma muna ba da haɗin kai wajen a ansa.
Wurin ba da revenue ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Na'am. To ranka ɗaya, saboda lokaci kuma ba za mu ja ka da nisa ba, duk da dai ba mu sani ba ko za a kai mu ga kalar ragunan da ke da kwai. Idan yanzu misali masu gani suka ga wannan abubuwa da ke gare ku, wannan hajai ta raguna, wata hanya za a bi idan mutum na so ya samu annan ragunan kuma baya ƙaramar hukumar Bakori?
Eh to, ya kasance in kana daga nesa, in kana son rago, in ka kira mu, za mu yi amfani ta WhatsApp mu tura ma hoto kowane iri kake so na rago. In ka zaɓi kalar wanda kake so, za a duba, ka zaɓi irin wanda kake so, a faɗi ma amount ɗin kuɗin shi. Idan ka ji ya yi ma, ka turo kuɗi. Ko daga nan zuwa Legas ne za a tura ma da ragonka insha Allah.
Sarki, a ƙarshe wace shawara gare ka ga sarakuna na turaku irin ka waɗanda ke sauran jihohi da suke zagaye da ƙasar Najeriya?
To, ni abin da zan iya cewa, zan iya ba mu shawara akan mu ƙara kula da abin da muke yi, mu ƙara kuma shiga cikin al'ummarmu, mu san menene kokensu. Kamar irin ku in sun zo, mu san menene za mu gaya musu. Shine wannan kawai.
A Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu tare da sarkin turaku na ƙaramar hukumar Bakori. Na ce abu na ƙarshe, amma na yi tuya na manta da albasa. Ran kai da ai mana haƙuri a bani sakan 2. Me zaka ce game da Abubakar Musa Barde?
Eh to, gaskiya yana da kyakkyawan mu'amala tsakanina da shi. Gaskiya yawanci in dai zan kira shi a waya in gaya mai ga ɗan koke na, bakin gwargwado yana yi min, bakin iya abin da bai yi ƙarfin shi ba.
Na'am, to ranka ɗaya, mun gode. Ga shiga mai girma gwamna, falle ɗaya ce ko falle biyu ce ko falle uku ce ko huɗu ce?
To ai maganan Eh mana, lokaci shine zai gwada komai.
Ko lokaci shi zai gwada komai.
Falle ɗaya ko falle biyu, duk yanda Allah ya so zai kai mutum.
Wannan gaskiya ne. To ranka ɗaya, muna godiya. Kada wani girgiza mu abu. Masu kallon mu da sauraron mu nan shafi mai albarka, Jamilu Bauchi suna na, ɗan autan malama na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai, bayan tattaunawar mu da mai gayya mai aiki, wato ainihin sarkin turaku na wannan karamar hukuma ta Bakori, to kuma ga mu a cikin wannan wuri inda za ku ga mu tare da wa'annan raguna da ake kusan gasu a kasuwa. Sarki, muna maka barka da wannan lokaci.
Ina kuma godiya.
Sarki, da farko kamar da muka tambaye ka, ya kake ganin hada-hadar kasuwa a wancan lokaci, wancan shekara da ta gabata da kuma zuwa yanzu? Mun hira da sarkin shanu, ya ce faɗuwa hatsi ta sa bana kasuwa sai dai a yi haƙuri. Ya abin yake ne? Haka lissafin yake koko?
Eh, gaskiya ya kasance hakan. Saboda yanayin amfani da bai kuɗi ya kasance ya ɗan rage mana kasuwan kaman ba kaman bara Yawwa, ba kaman yadda aka saba ba.
yadda aka saba ba.
Amma dai duk da haka muna ganin kasuwan tamu alhamdulillah. A yanayin yadda mutane suke zuwa suna siye da kuma yanayin mu'amalolin jama'a, muna ganin alhamdulillah.
Sarki, wace hanya kuke bi ku tsaftace wannan kasuwa ta yadda za a gane cewa duk ragon da aka kawo rago ne sahihi, wani ya turka shi ya kawo, ba rago ba ne wanda wani ya ɗauko ya kawo ya saida?
Eh, muna ganewa ne wajen dillalan mu wanda ake kawo mu. Akwai dillalan mu inda muke ba igiya. Duk dillalin da muka ba igiya mun yarda da shi, mun san waye shi. Yana ɗaura igiya a bisa muna shugabanta shi. Kuma duk wanda yake da igiya, ko shi a karan kanshi zai yi ƙoƙari ya tsaftace igiyar shi. Domin ba zai yadda a kawo Yawwa, kowa zai yi ƙoƙarin haka, ina ganin haka insha Allah.
Igiyar shi babu wani abu Sarki, saboda duniya ta zama cikin tafin hannu, yanzu misali idan Wani ya ga bidiyon nan wanda yake buƙatar rago, tunda na ga akwai su ragunan sahihai kuma layayyu daga wani wuri, wace hanya zai biya samu wannan rago? Kuna mashi waybill ɗin rago ko ina yake, ko sai dai ya zo ƙaramar kuma Bakori ya
Ya duk a inda yake, duk a inda yake za mu yi mai waybill ɗin rago, ko daga ina ne kuwa. Daga nan har zuwa Lagos, har wuce Lagos.